Tare da yawun bakin kuɗin na haɗa na ci muku albasa. Muna gode wa Allah da ya ara mana rai da lafiya da lokaci da muka taru a wannan farfajiya mai albarka, wanda duk wata farfajiya yanzu a duniya babu wadda ta kai wannan albarka, sai dai in ana abin da ya fi wannan, to wannan gurin da ake abin da ya fi wannan ya fi nan albarka. To amma in dai bai fi nan ba, to nan shine lambar farko. Da Allah zai tashi alkiyama yanzu nan, zaton ku ina za mu? Haka kawai za mu tafi? Mu 'yan lela ne. Me ya tara mu a nan? Sai da na Rasulullahi. To sai na ji abin ya mun bambara kwai. Yanzu yau ni ne na zauna kan kujera, wai in ce ma musulmai za a iya neman albarka annabi ko a'a? Ni wai zan gaya wa musulmai. To yanzu in dai kai musulmi ne dan uwa, har sai an ce maka annabi yana da albarka ko bai da shi? Ko ba ilimi ne, akwai hankali. Yanzu duk musulmi sun taru na duniya, gashi a kafafen yada labarai na sada zumunta duka ana ɗauka live ake yi. Me abin da zan ce shine annabi yana da albarka. Ashe dama ja mu ce ke. Ni har na rasa ma abin da zan ci. Albarka, albarka da kuke ji, ka nemi tabarrukin annabi, ita karar kanta albarka ta albarkati ne da sayyidina Rasulullahi. Shi ya cika albarkar ta zama albarka. Albarka ta kome za ka nema, in dai an zare shi to ba sunanta albarka ba. Don haka sai Allah ya shi shi kaɗai ne, komai zero ne, annabi ne one. Duk zero in za ka jera su daga nan har ila yaumi sa'ati aikin banza ne. Amma in ka sa one ka ɗauko zero, ya tashi daga one ɗin ya koma 10. Kaga annabi ya cika ka kenan, da cikarsa ya cika ka, da albarkarsa kai albarka. In ka ƙara wani zero gaban one, nawa zai koma? 100. Kaga matsayinka ya ƙara sama da albarkarsa. In ka ƙara zero nawa? 1000 kenan. In ka ƙara zero nawa? 10,000. In ka ƙara zero nawa? 100,000. In ka ƙara zero shida, miliyan guda. Zare ɗayar nawa za su koma zero zero shidan nan? To in ka zare albarka annabi a rayuwarka, ka koma nan zero zero. Duk shekarun da za ka yi a duniya sunansa zero. Don haka musulmi ya kamata ya san wane ne sayyiduna Rasulullahi. Duk abin da aka ce maka yana da albarka, to ba kuma wani abin da ya fi sa a wurin Allah. Albarkarsa da Allah yake ji da ita, idan yayi abu sai Allah ya ce ni ne na yi. Ni kuma na gagara gane wannan yaran. Yaƙi ya ci, sahabbai suka gudu bayansa, ya ɗebi ƙasa ya fasa gayyar kafirai, suka dinga murna, yau sun ga abin al'ajabi, annabi da hannunsa mai albarka, in ji su ba, ya watsa ƙasa. Saboda albarkar da Allah ya dunkule a hannun nan sai ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Na tuntubi malaman nahau, dan Allah me ake nufi da wannan? Mu dai ruwaya annabi ta ce ya watsa ƙasa, shi kuma Ubangiji ta Allah ce shi ya aiki. In annabi ba shi da albarka, Allah zai faɗi wannan gurungun ɗuma a Alƙur'ani? Yanzu ya za ku fassara mu? Annabi ne ya ɗiba ya watsa, sai Allah ya ce walakin Allah, shi Allah ne rama.
Ku gaya mu ya za mu yi mu fassara wannan? Ai albarka shi ce ta kai ga haka. Ai cewa yayi ku zo ku yi min cappa, an gama suka ce to, aka sassaka hannu ya ɗau nasa mai albarka ya ɗora a kan nasu. Me ya faru? Suna ta murna, yau mun isa mun kai, yau Allah zai shaida lalle mun miƙa wa annabi rayuwa, ga hannunsa na shaida tun daga nan duniya ya ɗora kan namu. Sai Allah ta'ala ya ce a'a, wannan hannu da ya ɗora mai albarka to ba nashi ba ne, nawa ne. Innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Yanzu idan kana tantama albarkarsa, ya za a yi Allah ya faɗi irin wannan a Alƙur'ani? Annabi ne ya ɗora hannu ya ce a'a, yadullahi ne fawqa aydihim. To ka ce wai ba za ka nemi albarka annabi ba ɗan uwa, ko ba za ka ce Allah ya yi dan wani abu da annabi ya bari asari ba dan albarka abin. To ka sani ƙur'ani ya yi gabas kayi yamma. Shi kuma ƙur'ani Allah ya masa tambarin la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Saboda me? Tanzilun min hakimin hamid, gwani ne na gwana ya saukar da shi. A cikin Alƙur'ani sai Allah ya nuna cewar akwai wuri ma da ake iya neman albarka gurin Allah ya biya buƙata. A ƙur'anin da muke karantawa, guri Allah ya ce a nemi albarka da gurin ya yi daidai, don an nemi albarka da gurin kuma ya biya buƙata. Dukkan ku nan kun karanta sura ta uku a cikin Alƙur'ani, in ka ɗauko daga sama, Suratul Fatihatul Kitabi ta ɗaya ko Suratul Baqarati ta biyu, Suratul Ali Imran ta nawa? To mu tsaya a cikinta. Annabi Zakariya alaihi salam shine ya ɗauki nauyin ciyar da Nana Maryamu alaihi salam. Haka aka yi. Duk lokacin da ya je ka abinci da zai bata wanda aka dafa gidansa, idan ya zo zai tadda wanda ba shi ya kawo ba, abincin kuma da ba a samu a wannan yanayi. Idan yanayi ne na damuna zai zo ya tadda abincin rani, ba haka suka rawaita ba? Idan a damuna ne sai ya zo ya tadda na rani, in a rani ne sai ya zo ya tadda na damuna. Al'amari ya sanya sai da ya tambaye ta. Wata rana ya zo ya gani ya ce, ya Maryamu, anna laki haza, daga ina wannan? Me ta ce? Huwa min indillahi. Ta ce abba daga gurin Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Shi Allah ya tashi da babban masaki yake cika maka. Ku gaya min me ayar gaba. Na ce ku gaya min me ayar gaba, Muhammadawa. Hunalika sai me? Da'a Zakariya rabbahu. Haka ne? Ƙur'ani ne tabbatar mana ya ce hunalika a wurin. Me dalilin? Saboda in ya zo yakan samu abincin da ba shi ya kawo ba. Tare da su suka rubuta, musamman Ibn Kathir ad-Dimashqi a tafsirinsa ya ce tsakaninta da Yusufun Najjari da yake gate ɗin farko gate 7 ne, shi yake sa kwaɗo ya kulle, ya sa ɗan makulli a aljihunsa ya tafi. Amma da ya zo ya ga abincin da ba shi yake kawowa ba, kuma ba ta gate ake shigowa ba saboda makullai na aljihunsa, sai ya san manya na kara kaina a gurin. Kaya ake kawowa abinci, kayan zaƙi da kayan maiƙo su ake kawowa. Dan duk wani abinci yanzu da zaka ce illa maiƙo ne ko zaƙi. Haka ne? Sai Allah ya ce hunalika gurin. Saboda me? Masu kawo abincin nan suna da tada gurin Allah.
Wanda suke kara kaina a gurin nan, Allah ta'ala na ji da su. A haka Annabi Zakariya ya tsaya a gurin. Me dalilin tsayawarsa a gurin? Neman albarkar gurin, saboda ya san akwai wanda Allah ke ji da su suna kara kaina a gurin. A nan ya ɗaga hannu ya ce, Allah, ba abin da nake buƙata illa baya, kar in koma ni ni kaɗai, zuriya nake so. Innaka sami'ud du'a, na san ka ji ni. Girman gurin da ake kara kaina kawo na Maryamu abinci fa, ya tsaya a gurin saboda albarkar gurin, yayi addu'a, sai Allah ya ce mi? Fanadatul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi. Yana ɗakin halwa, Allah ya turo mala'ika ya ce, je ka gaya mishi, tun da ya tsaya a gurin nan ya addu'a, to na ba shi ɗa, kuma ɗan ba haka zai zo sakaka ba, ni Allah ni na sa wa ɗan suna Yahaya, ba sai ya yi wahalar nema masa suna ba. Albarkar guri. To jama'a, da gurin haka ne, da wanda ake kawo wa abinci gurin, da mai kawo abinci gurin, da wanda ya tsaya ya nemi albarkar gurin, kakaf ɗinsa hadimai ne na Sayyidina Rasulullahi. Sai kuma shi ka ce ba za ka nemi albarkarsa ba. To yanzu muku tambaya, yanzu kai kana ja cewa ba za a nemi albarkarsa ba, wanda yake wajen musulunci yana ja yana cewa dama bai da albarkar, me marabarka da shi? Ta yaya za a yi ka gamsar da shi addinin ka har ya zo ya shiga? Ka gani? Dole yanzu mutane su koma tunani irin na zamani. Mutum da yake wajen addininka yana ja da albarkar ma'aiki, kai ma sai ka zo kana ja da ita. To wace hanya za ka iya bullo masa ya gane addinin nan naka shine addinin gaskiya ya zo ya shiga? Kun yi tarayya da shi wajen kai baka yadda annabinka na da albarka ba, har albarka na za ta iya sa a roƙi Allah da wannan albarkar. Shi kuma dama ya tabbatar da nasa ya fi naka albarka. Ta ya za a yi ka iya gamsar da shi akan naka yana da albarka? To don haka jama'a, ya kamata mu san waye manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Idan yau Allah zai yaye makanta saboda albarkar jikin hadimin ma'aiki, to yaya shi kuma ma'aikin? Daga dara fa Annabi Yusuf alaihi salam ya ce, izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basiran. Bai face a yi ko da bismillah ko da wani ba. Idhhab bi qamisi hadha, dan yana me wannan audigar ta taba albarkar jikin, sai ce a tafi da ita, ba bismillah ba kuma ku hurgawa babana a fuska, albarkar ta taba jikina, makantar nan za ta kauce. Haka aka yi? Ƙur'ani ne ko ba ƙur'ani ba? To shi kuma annabi Yusufa da annabi Yaquba dukkan hadiman sayyidina Rasulullahi. Abu na ƙarshe saboda lokaci, ga kuma manyan malamai, saboda albarka irin ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yana son kuɓewa, kabewa kai ma'azirat. Sai wani sahabi ya zo ana magana sai ce shi da abinci kabewa ne baya so. Kaga na yi ra'ayinsa ne ko? Akwai wanda gidan likita ne zai ce kar ka ci kabewa ko? Sai aka ga sayyidina Umaru ya tashi ya yi gashe takwabi ya ɗauko ya ɓoye, sun gane shi, ya zo zai dadumu wannan ya sassara shi, suka riƙe shi. Garin ya mema ya ce annabi yana son kabewa, ya ce shi baya so, yana da sauran amfani. Annabi yana son kabewa, ya ce shi baya so, da sauran amfaninsa. Ya ce to ba shi da amfani illa kawai in daddada shi shi ke. To A kullum abin da ya kamata mu zama shine annabi shine lambar farko. Kuma ya kamata musulmi, in dai musulmi ne, in dai musulmi ne kai, kana kishin wannan babban jagora wanda da shi ne albarka ta albarka, komai da ya yi albarkar nasa ta fi na kowa. To ya kamata in ka ɗaga hannu ka ce Allah kai min dan albarka annabi, kai daidai. Yau ko annabi ne zo ya taɓa gurin nan, yadda sahabbai suke kaffa kaffa da gurin nan, sun san albarkar gurin ta dabanci, domin wanda ya taɓa gurin albarkarsa ta dabanci. To kar rufe ga tambaya: menene Ashabul Kahfi? Menene qusha'un nabi? Menene suluki? Wassalam, daga ɗalibin ilimi. To wannan tambayoyi dai, in dai Ashabul Kahfi ne, to ga mu. Ma'anar mu kuma shine mu ne dakarun kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mu mun yadda bayan Allah sai manzon Allah. In ka ɗauki Allah, kowa photocopy ne, annabi ne original. Don haka duk wani abu da zai zo ya taɓa kimar annabi, mu Ashabul Kahfi ba mu yadda da shi ba, domin girman annabi gurin Allah ya wuce wannan. Da hujjarmu ta cewar duk abin da ka san kanka in ka yi shi ba mutunci, to kar ka raba wa ma'aiki, domin mutuncin annabi ya fi naka a gurin Allah. Annabi ne aula da Allah ya kare mutuncin shi, ba naka ba. Don haka shi'arin mu ya ce idza sami'tumul haditha anni, kun ji Ashabul Kahfi kenan, ta'rifuhu qulubukum wa talinu lahu ash'arukum wa absharukum wa tarawna annahu minkum qaribun fa ana aulakum bihi. An fahimci wannan? Ta abin da zai taɓa mutuncinka ba zai ja maka girma a idan mutanen anguwarku ba, ko idan mutanen garinku, ko idan mutanen duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce kar ka aikata dan ba ni nace ka aikata ba, ba nawa ba ne dan ba na yi. Amma duk abin da zai daga mutuncinka, annabi ya ce je ka kai. Yau mutuncinka ya dago a anguwa, kaga ka samu daraja da kima. Duk abin da kai ya sauke mutuncinka, to annabi ya ce ba nashi ba ne, dan ba a aiko shi ya zubda mutuncinka ba, an aiko shi ne ya ƙara daga mutuncinka. To wannan shine Ashabul Kahfi war Raqim. To sauran malamai in sun zo sai yi bayani menene suluki, menene qusha'un nabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.